بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه، العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahab at-Tamimi an-Najdi rahimahullahu jalla fi'ula. Wannan shine darasi na 30 daga cikin darussan karatun wannan littafin wanda muke gabatarwa a cikin Masjidul Imamin Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda a satin da ya gabata mun yi babi na 18 daga cikin babubukan wannan littafi, wanda kai tsaye a yau za mu tashi babi na 19 min silsilati abwabi hadal kitab, Kitabut Tauhid, wanda malam ya mai take da babu ma ja'a anna sababa kufri bani Adam wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihin. Babi da ya zo zai yi bayani game da sababin da ya sa ɗiyan Annabi Adam suke kafurce ma addinin Allah, suke kafurce wa ni'imar Allah, suke barin addininsu, suke ridda, suna komawa kafirai, suna nisanta daga rahamar Allah. Huwal ghuluw fi salihin, shine wuce gona da iri a wurin yabon mutanen kirki, shine wuce gona da iri, zurfafawa a wurin yabon bayin Allah waɗanda ke tsaye akan dokokin Allah, masu bautar Allah akan karantarwar Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kowane annabi da manzo daga cikin annabawa da manzanni da aka aiko wa kowace al'umma. Babu ko shakka Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani, tabbas Allah ya turo manzo a cikin kowace al'umma. Babu wata al'umma da ta kasance babu manzo a cikinta. Wa ma min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma sai face an samu wani mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta, sai face an samu wani manzo ya zo a cikin wannan al'ummar. Me dalilin aiko manzanni? Li iqamati hujja ala ibad, saboda tsayar da hujja akan bayi. Kada su zo a gobe kiyama a ce dan me ba ku bauta ma Allah shi kaɗai ba, su ce ai su ba wanda aka aiko musu. Dan me kuka bauta ma wani Allah, su ce ai su ba wanda aka aiko musu. Shi yasa Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Tabbas mu aiko manzo a cikin kowace al'umma. Ba wata al'umma daga cikin al'ummomi a doron ƙasa sai face ka tarar da akwai manzon da aka aiko mata. So babban sababi, babban dalilin da ya sa mutane suke kafirce ma addinin Allah, suke yin shirka, su yi da su ba addinin Allah, su jefar da shi wara'a zuhurihim, shine zurfafawa, wuce gona da iri, ƙaƙale da maƙalƙale-ƙalƙale a wurin yabon bayin Allah, a wurin yabon bayin Allah.
Tabbas ita duniya, duk yadda ya kasance aka samu mutanen banza, to sai ka tarar da akwai mutanen kirki a cikinta. Bayyuwa a zamto ɗaya duk a gidan duniya ga baki ɗaya. Idan an samu an yi wa'azi, wannan bai ji ba, to wancan zai jiya, kuma zai ɗauka ya yi aiki da abin da aka kira shi don ya samu tsira a gobe kiyama. So as-salihin su ne waɗanda suke cikin shari'a, suke akan tafarki madaidaici, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna, ya bayyana muna cikin roƙon da muke gare shi a cikin kowace sallar farilla tamu a suratul Fatiha, da ya shigar da mu godabe madaidaici. Sai Allah ya ambata muna tafarkin wa ake magana, godaben wa ake magana, hanyar wa ake magana, su waye yake akan tafarki madaidaici. Allah ya ce: wa man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Daga cikin su akwai as-salihin, bayan Allah na ƙwarai. Martaba ta as-salaha martaba ce mai girma a cikin addinin Allah. Ba wanda baya burin ya zamto min cikin salihai, ba wanda baya burin ya zanto cikin almuttaqina, ba wanda baya burin ya zanto bawan Allah na ƙwarai, domin su bayan Allah su kaɗai ne ke samun gidan aljanna. Waɗanda ba bayan Allah ba, ba za su samu gidan aljanna ba nan take a cikin rayuwa. Kuma ya ake mutum ya samu as-salaha, ya samu martaba ta as-salihin, bawan Allah na kirki? Shine wanda aka samu salahul zahir wal batin, cikin shi da bayyanan shi da wajen shi duka sun zamto na kirki ne ga baki ɗaya. In ya ɓuya, ya fi jin tsoron Allah fiye da yadda ya kasance na jin tsoron Allah a waje a fuskar al'umma. A duk inda yake na jin tsoron Allah, a duk inda yake ƙoƙari yake yi ya ga ya kiyaye dokokin Allah. Ya hafiza salawat, yana kula da salloli, yana nisanta al-muharramat, yana ƙoƙarin kula da farilla, kula da nafila, duk wasu ayyukan alkhairi yana yi a cikin rayuwarsa. So akwai irin wannan wanda bayan Allah na kirki na farko a doron ƙasa su ne annabawan Allah da manzannin Allah, sai kuma waɗanda ya kasance sun bi su da kyautatawa. So waɗannan bayin, su bayin Allah ba ma'asumai ba ne kamar annabawa na Allah ko manzannin Allah, wanda ga ijma'in dukkanin malaman sunna annabawan Allah da manzannin Allah ma'asumai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su daga afkawa a cikin zunubai, a cikin kurakurai. Amma duk wanda ba su ba yana faɗawa a cikin wannan, duk wanda ba su ba yana shiga a cikin wannan. Kada ka samu rudani ga hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa: kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk ɗiyan Annabi Adam masu yin laifi ne, masu yin kuskure ne, masu yin zunubi ne. Ba wani mutum a gidan duniya sai face ya kasance na laifi. Ba wani mutum a gidan duniya sai face ya kasance na zunubi. Wani zunubin nashi hauji hauji ne, lokaci ne bayan lokaci. Zai iya tuba yanzu ya daina, bayan kwanuka ya sake komawa, bayan watanni ya sake komawa, bayan shekara, haka ake. So abinda ke matsala shine ba a so ka ci gaba da sabon Allah. Idan ka yi ka tuba zuwa ga Allah, wannan alkhairi ne cikin rayuwa. So duk wanda ya biyo ya yi riko da Alƙur'ani, musamman mu da ke al'ummar Annabi Muhammad, sa'an ne ya tsaya ka cokam akan karantarwar Annabi Muhammad bisa ga bayanin sahabban manzon Allah da ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu, wannan za a kira shi as-salih, mutumin kirki. Shine wanda yake iya zama idan dukiya Allah ya bashi, zai riƙe ta ya juyar da ita ta fuskar da Allah yake so, zai yi hidima ga addinin Allah. Kullum yana tuna makomashi a gobe kiyama, wuta ce ko abin nan ko aljanna. Ƙoƙari yake dare da rana yana jin tsoron Allah gwargwadon iyawar shi a cikin rayuwa. So al'ummomi da suka gabata sun kafirce ma Allah ne, sun bar karantarwa annabawansu da manzanninsu ne, da duk wani manzo da aka aiko musu, saboda suna zurfafawa a cikin yabo na bayin Allah, a wurin mutunta bayin Allah. Musulmai an san rayuwarsu da Alƙur'ani, musamman mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun kasance masu mutunta juna ne, saboda mu ‘yan uwan juna ne. Duk lokacin da wani ya girme ka a shekaru, wannan zaka bashi mutuncin da Allah ya bashi. Bal ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake kore imani Da yake kore zama na kirki ga wanda ya kasance baya mutunta da cizawa. Yace laysa minna man lam yu'azzim kabirana, yu'azzim saghirana, wa yarham saghirana, wa yuwaqqir kabirana. Bai daga cikin mu wanda duk bai mutunta manyan mu ba. Duk wanda ya kasance babban mu ne, idan baka mutunta shi ba, baka daga cikin mu, mu mutanen kirki, in ji manzon Allah. Sa'an nan bai san darajar da ke ga manyan mu ba, sa'an nan bai ji tausayin ƙananan mu ba, sa'an nan bai mutunta ma'abuta addini ba, wannan bai daga cikin mu, in ji manzon Allah. Innamal mu'minuna ikhwa, muminai yan uwan juna ne. Duk inda ka tarar da mumini yana son dan uwan shi mumini. Babu wani alaƙar mahaifi ko mahaifiya ta jini a tsakankanin su, amma me alaƙa mafi girma da ke tsakanin su? Alaƙa ta addinin musulunci. So don haka komai zaman mutum mutumin kirki, idan za ka yabe shi ko ka mutunta shi, kada ka taɓa yadda ya wuce ka ɗora shi kan martaba ko matakin da shi bai cancance shi ba a cikin rayuwa. Annabi ne ko manzo ko mala'iki, ka aje kowa bagirin shi a gidan duniya. Allah maɗaukakin sarki na da nashi matsayi da ya zama dole duk bayi su ba shi baki ɗaya. So idan muka zo zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana da nashi matsayi da Allah ya ɗora shi kan shi. Ka bar shi kan matsayi ne, kada ka taɓa yadda ka saukar da manzon Allah daga matsayin shi. Duk wasu mutane da suka bar addinin Allah, sun bar addinin Allah ne a dalilin wuce gona da iri a wurin wato yabban bayin Allah. Ya Allah ka shigar da mu. Wa qaulillahi ta'ala, malam ya ce da faɗin Allah maɗaukaki, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Ya ku mutanen littafi, kada ku zurfafa a cikin addininku, kada ku wuce gona da iri a cikin addininku a wurin bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kada ku wuce wannan gona da iri, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wanda a Sheikh Salih al-Fawzan al-Fawzan hafizahullahu ta'ala ke ambatawa a cikin I'anatul Mustafid, sharhi na Kitabut Tauhid, a shafin 367 yake cewa al-murad bi ahadul kitab al-yahud wan nasara, ana nufin Yahudawa da Nasara. Kada ku zurfafa a cikin addininku, kada ku wuce gona da iri a cikin addininku. Wanda malamai suke cewa hadha nahyun min Allah ta'ala anil ghulu, wannan hani ne ya zo mubasharatan, directly from Allah Rabbul Izza, game da wuce gona da iri, zurfafawa. Li'anna al-ghuluwa imma an yakuna fi shakhsin aw yakuna fi din. Domin wuce gona da iri, zurfafawa, yana iya zamtowa a cikin addinin mutum, yana iya zamtowa a cikin ibadan mutum, yana iya zamtowa a cikin wani mutum daga cikin mutanen duniya wanda ba Allah maɗaukakin sarki ba. Wanda suke ba da misali, guluwi da ake samu a cikin addini, mutum ya zurfafa, ya tsananta, ya wuce gona da iri, ya kasa tsayawa inda aka tsaye da shi, wanda mafi yawancin mutanen duniya a yau suna akan wannan tafarkin cikin rayuwa, suna akan wannan. Shine az-ziyadatu an al-hadd al-mashru' fil ibadat, kayi ƙari akan iyakanci da aka ma a cikin ibadoji. Da mu aka ce maka sallah raka'a huɗu ce ta azhar ko la'asar, idan ka ƙara suka kai biyar ko shida, yanzu ka yi guluwi, saboda ka wuce inda aka dakatar da kai fi maqadiriha, game da yadda aka kaddarta su, au kayfiyatiha, ko yadda ake yin su. An ce daga hannuwa a cikin sallah hadwa mankibaihi au hadwa udhnaihi, daidai da kunnuwa ko kafadu, sai ka daga ka wuce kai gabaki ɗaya. Wannan guluwi ne a cikin addini. Idan za a yi arwalla, za a wanke kafafu zuwa wurin idon sawu, sai ka wuce har ya kawo wurin gwiwa, ka kawo wurin kunkuru. Wannan guluwi ne a cikin addini. So akwai inda ake samun wannan ya faru a cikin addini, ibadar mutum, kamar yadda yake a kissa waɗannan mutanen guda uku da suka zo suka yi tambaya, suka tambayi matan Annabi Muhammad game da ibadar manzon Allah da yake a ɓoye. Aka ba shi labari, ka annahum taqalluha, in jirawul hadith, kamar sun karamta yanayin ibadar manzon Allah a gida. Ɗayan su ya ce ni ba zan yi aure ba gabaki ɗaya, ibada kawai. Ɗaya kuma ba zai sake cin nama ba, ɗaya kuma ba zai sake kaza ba gabaki ɗaya. Annabi ya fito yake gaya musu, yake cewa me yake damun wasu mutane da suka faɗi kaza da kaza da kaza? Sai yake cewa amma ana arju an akuna a'lamu billahi minkum, ni ina fatar in kasance na fi ku sanin Allah maɗaukakin sarki.
Wata riwaya Annabi Muhammad yake cewa, amma ni tabbas na fi ku tsoron Allah, domin shi wahayi aka yi mai daga wurin Allah maɗaukakin sarki, su ko ba a musu gabaki ɗaya. Annabi Muhammad yana cin abinci, yana bacci a cikin dare, sa'an nan yana tarawa da iyali. Duk wanda ya kyamaci sunna tai bai daga cikin shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka ana samun guluwi a cikin ibada, cikin addini. Ka yi ƙoƙari kai karatun addinin musulunci, ka bincike me manzon Allah ya ce, ka tsaya inda ya tsayar da kai. Ya ce a cikin hadisi: "Da'uni ma taraktukum", ku banni da duk abin da na baku. In na ce ku yi kaza, ku yi, babu tambaya, babu ragi, babu ƙari, saboda Allah ya riga da ya cika addini shi tun lokacin Annabi Muhammad. Addini bai buƙatar ƙari ko ragi ga baki ɗaya. Da an ce kai abu kaza, ka yi shi kawai, kakka ƙara, kakka rage a cikin wannan gabaki ɗaya. Yace: "Fa inna ma ahlaka alladhina man kana qablakum bi su'alihim", abun da ya halakar da waɗanda ke gabaninku saboda yawan tambayoyinsu da kuma saba wasu ga annabawansu. Wanda Yahudawa da Nasara sun yi guluwi a cikin addini, inda ya kasance game da annabawansu, sa'annan sun yi addini, sun yi guluwi a cikin addininsu, sun wuce gona da iri. Wanda Nasara suka ce Almasih ibnullahi, dan Allah ne, suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Wannan guluwi ne a cikin addinin Allah da kuma haƙƙi na Allah maɗaukin sarki. Farafa'ihu fawqa manzilatil bashariyya ila manzilatil rububiyya wa yusammunahu rabb. Suka ɗaukaka shi daga mataki na zaman shi mutum zuwa mataki na kasancewa ce Ubangiji abin bauta. Suka kiraye shi mi Ubangiji. Wannan fa su kuma Yahudawa sun wuce gona da iri game da Uzairu, suka ce shi ma Uzairu ibnullahi, dan Allah ne shi. Wanda yau ba haka ba, a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda aka samu tun a zamunan farko lokacin manzon Allah da bayan wafatin manzon Allah, suka ɗaga manzon Allah fiye da matakin da yake akan shi, suka ɗaga sahabban Annabi Muhammad fiye da matakin da suke akan shi na matsayinsu nawa na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ko shakka duk wani bawan Allah yana son sahabban manzon Allah, ka bar su matsayinsu na sahabban manzon Allah. Ba wanda baya son Annabi Muhammad, saboda son manzon Allah ibada ce, son sahabban manzon Allah ibada ce, son ahlul bait nabi ibada ce. Mu duba Shi'a anan, Ar-Rafida, su ma sun yi guluwi game da wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammad, inda suke ɗauka su matsayin alloli, suna bautar su, ba su raye, suna kirari gare su, suna ɗora su matakin da ba su kai shi ba a cikin rayuwa. Kai ba su ba, ko Annabi Muhammad da ya kasance shugabansu bai kan wannan matakin, kuma ba zai taɓa samun shi ba a cikin rayuwa, saboda matsayi ne kaɗai na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wanda gaskiyar ta bayyanu, ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah, kuma ba sa son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin in kana son manzon Allah, Allah ya bada ƙa'ida da ayatul ibtila ko ayatul mahabba: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Bin manzon Allah ake yi shine alamar son manzon Allah da Allah madaukakin sarki. Wanda ba yau nan kaɗai ba, inda aka samu guluwi a cikin addini ko cikin ashkhas mutane, su ma muna ganin abin da ke faruwa a wannan zamanin, idan ma har baka karanta a zamunna da suka gabata ba, inda yau an ma jaya magana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an koma magana kan wa wasu daga cikin auliya Allah ta'ala, wanda wasu su ma ba waliyan Allah bane, auliya shaitan ne, waliyan shaitan ne, amma ana ɗora su matakin da ba sahabin manzon Allah ba, ba manzon Allah ba, kai ba Allah ba, sun ma wuce nan gabaki ɗaya. Kana ji cikin ƙasidodinsu, cikin waƙoƙinsu na bege, kirari kala-kala suke wa Annabi Muhammad. ‘Yan uwa musulmi, addinin musulunci shine tsayuwa kan Alƙur'ani sau da ƙafa, a yi karatun shi, a haddace shi, a yi aiki da shi. Wannan shine addinin musulunci. Sa'an nan sunnar Annabi Muhammad a santa, a tace ingantacciya daga wadda ba haka nan ba, sa'an nan a yi aiki da ita. Kuma idan za a fahimci Alƙur'ani da sunnar manzon Allah, a fahimce su kamar yadda waɗanda aka saukar da su a gaba gare su suka fahimce su. Wannan shine addinin musulunci, wannan shine tafarkin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mun riƙe wannan, ba za mu sha wahala ba. Babu tsanantawa, babu zurfafawa, sa'an nan ba wuce gona da iri. Kowa mu ajiye shi a matakin shi a gidan duniya.
Mu dubi misali a cikin wannan ga waɗanda ke ɗauka iyayensu matsayin alloli, matsayin ababen bauta, wanda ya kasance shar'i lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Suna shar'anta musu wasu ibadoji a cikin addini wadda Allah bai yi izini da wannan ibadar ba, manzon Allah ma bai yi ba. Mutum nawa yake saba wa Allah, ya halastar da haram, ya harantar da halal a dalilin umarni na mahaifiya ko mahaifi? Kaga ittakhadha abahu rabba aw ummuhu rabba, ya riƙe ubangijin shi, mahaifin shi matsayin abin bauta. Ai yadda Allah ya ƙara na bautar shi da da'a ga iyaye, ba nuni yake akan cewa ba su iyayen a bauta musu. Kowa na da bigirin shi ga baki ɗaya, wanda bayan ce wa abudullah, shi ya fara kawo farko, ka bauta mishi. To idan ka bauta ma Allah, ga nan ne zaka san haƙƙin iyaye, ga nan ne zaka san matsayinsu, ga nan ne zaka san darajarsu. Wala tushriku bihi shay'a, sai ya kawo muka wannan ba kada a yi shirka ga baki ɗaya. Wa bil walidaini ihsana. Wani ma dan ya share matanta ma sai ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibahuma fi dunya ma'rufa. In sun yi ƙoƙari su sanya ka sai ka yi shirka da Allah, ka fara kasuwanci, wani je ka nemi tsari saboda mutanen kasuwa sun ɓaci a yau. Kana harkar direba ne, driving ne, wani je ka samu tsari. Ba fa tsari ne zai samu ba daga addu'o'in manzon Allah ko zikirin manzon Allah. Ya je wurin wani munafikin boka ya bashi talaya ya daura a hannun shi, ko ya sa a motar shi, a ƙarƙashin seat ɗin da yake zama, a gaban mota, saboda me? Su amince shi daga samun haɗari akan hanya ce. Wanda lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarta zuwan haɗari, la mani'a zalika illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ke iya hana in bancin Allah maɗaukakin sarki, shi kaɗai ke hanawa. So don haka ‘yan uwa musulmi, mu aje kowa a bagiren shi a cikin rayuwa, nan ne za mu samu kwanciyar hankali. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a ƙarshen ayat da ya ce ya ahlal kitabi, ya ku mutanen littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa a cikin addininku ta fuskar wuce gona da iri a wurin yabo, kirari ga wasu mutane, ƙetare gona da iri a wurin haddi na bautar Allah maɗaukin sarki. Ya ce wala taqulu ala Allah illa al, kada ku taɓa yadda ku faɗi komai game da sha'anin Allah ko addinin Allah sai gaskiya. Kada ku yi ƙarya a gaban kowaye kuka samu kanku a gidan duniya, domin idan ka ji kunya ɓoye ta a nan, za ka tayi da ita yau mutubular sara'ir, fama lahu min dafi'. Za a toyar da wannan asirin a gaban Allah maɗaukin sarki. Ya ce innamal masihu, abun sani kawai masihu Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam, rasulullahi, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne shi. Duk da Allah ya halicce shi da mahaifiya amma ba mahaifi, kamar yadda annabi Adam fa shi da ba mahaifin ba mahaifiya ga baki ɗaya. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalma ta ce da ya jefa ta ga Maryam, wa ruhin minhu, kuma ruhi ne daga wurin shi. Fa aminu billahi, dan haka in kuna son tsira, ahlul kitabi da kowa da kowa a gidan duniya, ku yi imani da Allah, imani na gaskiya, wa rasulihi, da manzonsa. Wala taqulu thalatha, kada ku ce me alloli uku ne wannan fa, Isa, mahaifiya tai da wani wani da sauransu, Trinity kenan ba. Kada ku faɗi wannan. In tahu, in kuka hannu fa game da jingina ma waɗannan halittun na Allah allantaka ko bauta, khairan lakum, wannan shine alkhairi gare ku. Innamallahu ilahun wahida, abun sani kawai Allah abin bauta ne ɗaya, Allah abin bauta ne ɗaya. Subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, an yakuna lahu walad, da ya kasance yana da ɗa. Walahu lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abun da ke cikin sammai da ƙasa nashi ne. Wa kafa billahi wakila, kuma ya isa ga Allah ya kasance wakili ne, mai kula ne ga dukkanin lamuran sammai da ƙasai ga baki ɗaya. Allah ka shirya da mu. Fi sahih, a cikin Bukhari, an ibn Abbas, malamin ce daga dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda, fi qaulillahi ta'ala, a cikin faɗin Allah Maɗaukaki, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Suka ce la tadharunna alihatakum, kakku ba allolinku, kakku ba waɗannan allolin da kuke bauta, wa la tadharunna wadda, Kuma kada ku yadda ku bar Wudda, wala Suwa'an ko Suwa'a, wala Yagusa ko Yagusa, wa Ya'uqa ko Ya'uqa, wa Nasra da Nasra, duka waɗannan ababen bauta kada ku yadda ku bar su gabaki ɗaya, ku ci gaba da bautar su. Qala Ibnu Abbas, Allah ya ƙara mushi yadda, yace: hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi Nuh. Waɗannan sunaye ne na wasu mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai daga cikin mutanen Annabi Nuh. Falamma halaku, a lokacin da suka mutu, auha shaytanu ila qaumihim, shaydan sai yayi wahayi zuwa ga mutanensu da cewa aninsubu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaba, da ku kafa ansaban, wato gumaka, ku je ku zana gumaka wannan fa, ku kera su, ku sassaka, na duwatsu ne ko na itace ne, ku je ku sassaka su, sai ku zo ku aza su ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha, a wuraren nan da kasance suna zama a kansu. Ku je ku yi hotunonin su, ku je ku zana zanen su, ku je ku sassaka gumakansu, sai ku zo ku dora duk inda wannan Wudda ke zama a aza, inda Ya'uqa ke zama a aza, inda Nasara ke zama a aza, inda Yagusa ke zama a aza gabaki ɗaya. Ku je ku yi wannan. Wasammuha bi asma'ihim, sa'annan ku sanya musu sunaye da sunayensu. Ko wani bunki, wannan shine Nasara, wannan shine Uka, wannan shine wani, wannan shine wani. Fa fa'alu, ko sai suka aikata. Shaidan bayan ya jefa wannan a cikin zukatansu, suka yadda suka aikata. Walam tu'bad, sai dai ba a bauta musu ba, hatta idza halaka ula'ik, har sai da waɗannan suka mutu, wa nusiyal ilm, sai aka manta da ilimi, ubidat, sai aka bauta musu. Wanda yana cikin Bukhari, hadisi na 4920, ya inganta daga Annabi Muhammad. ‘Yan uwa musulmi, mu kula a wannan wurin. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya ambata a cikin Sharh Kitabut Tauhid, haka ma da Abdurrahman ibn al-Hasan ibn Muhammad bin Abdul Wahhab ya ambata a cikin Fathul Majid, da Sheikh Salih al-Fawzan al-Fawzan ya ambata a cikin I'anatul Mustafid bi Sharh Kitabut Tauhid, cewa a nan wurin da dan Abbas ce walam tu'bat, ba a bauta musu ba, cewa su waɗannan mutanen bayan waɗannan su Ya'uqa da Nasara, bayan Allah nan sun mutu gabaki ɗaya a lokacin Annabi Nuh ɗin, bayan wucewa ta yi, bayan sun mutu, bayan Allah na kirki masu son alkhairi, suna bautar Allah, suna taimakon bayan Allah. To bayan sun mutu, shedan ya sanya a cikin zukatan su je su yi irin wannan aika aikan, su yi gumakansu. To da suka yi gumakansu, muradin da ke cikin zukatansu shine mai idan sun aje gumakan, kallon su kadai zai iya tuna musu da ɗabi'un waɗancan bayan Allah, su waɗannan kenan, su Ya'uqa da su Nasara da su Wudda da su Yagusa gabaki ɗaya, dan su ma su dinga mai bautar Allah cikin rayuwarsu. Misali fa, Allah ya sa mun fahimta, dan su zamto mutanen kirki irin su. Ba a bauta musu ba a lokacin, amma an riga da an wannan statue in, an riga da an wannan gumakan a bagirin kowa daga cikin su gabaki ɗaya. To bayan waɗannan mutanen da suka sassaka waɗannan gumakan suka mutu, aka manta da ilimi, babu malamai masu kira zuwa ga addinin Allah, ubidat, sai aka bauta ma waɗannan gumakan. Allah ya sa mun fahimta, wanda mun taɓa bayanin wannan a babukan da suka gabata. Malam ya ce wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya ambata, ya ce qala ghayru wahidin min as-salaf, ba ɗaya ba daga cikin magabata, ya ce lamma matu, lokacin da suka mutu, akafu ala quburihim, sun zauna akan kaburburansu, sun zauna a wuraren kaburburansu, thumma sawwaru tamathilahum, sa'annan suka suranta gumakansu, sa'annan suka zana gumakansu, sa'annan suka sassaka gumakansu. Thumma qala alaihimul amadu, bayan lokaci ya tsawaita kansu, fa'abaduhum, sai suka bauta musu. Wa an Umar, daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mushi, Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mushi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce: la tuquruni kama aqratin nasara ibn Maryam, kada ku dinga min kirari, kada ku dinga min kirari kamar yadda nasara suka yi kirari ga ɗan Maryam, shine Annabi Isa. Innama ana abdun, abin sani kawai ni manzon Allah bawa ne. Faƙulu, don haka ku ce Abdullahi, bawan Allah, wa rasuluhu, ko manzonsa.
Akhrajahu, Bukhari da Muslim suka fidda shi. Yana cikin Bukhari, hadis na 3445, shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa qala Rasulullahi, kuma manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: iyyakum wal ghuluwa, ka shaidin ku da zurfafawa, ka shaidin ku da wuce gona da iri a wurin bautar Allah ko yaban bayan Allah. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum al-ghulu. Abun sani kawai, abun da ya halakar da waɗanda ke gabaninku shine guluwi, zurfafawa, wuce gona da iri, wanda shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wali Muslimin, ga ruwayar Muslim, an Ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce: halakal mutanatti'una, masu tsanantawa sun halaka, masu zurfafawa sun halaka. Qala ha thalathan, ya faɗi wannan hasso uku shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Waɗannan su ne hadisan da malam ya kawo da aya a cikin wannan babin, wanda wannan babin babban abun da yake koyar da mu, yana koyar da mu haramcin kirari ga manzon Allah, ballantana wani da yake ƙasa ga daraja ta manzon Allah. Yabo ga Annabi Muhammad, wannan babu ko shakka ya kasu kashi biyu a sunnar Manzon Allah ga bayanin malaman tauhidi: almadah, akwai almahmud, sa'annan akwai almazmum. Wanda almadahu almahmud, yabo wanda ake yabo, abun yabo a cikin addinin Musulunci, ja'iz, wanda ya halasta, shine wanda ya kasance akwai dhikr sifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana ambaton siffofin manzon Allah a ciki, darajar manzon Allah, girman manzon Allah, ɗaukakar manzon Allah. Irin wannan yabon ya halasta a sunnar Annabi Muhammad, za ka iya yin shiga manzon Allah. Don haka lamari na bege lamari ne da yake buƙatar a yi duba a cikin shi, lamari ne da yake buƙatar a sa tauhidi a cikin shi, lamari ne da yake buƙatar a sa aƙida a cikin shi. Ba duk wanda ya kasance ya iya waƙa ba zai iya yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk yadda ya karanci arudi a cikin rayuwarsa, duk yadda zurfafa a cikin bahar shi'iriyya, ya san bahar tawil, bahar rajaz, bahar waye waye duka, ya san yadda dangon waƙa ke farawa da yadda yake karewa, ya san yadda auzan ash-shi'iriyya take gabaki ɗaya, wazani na shi'iri na waƙa duka, duk yadda ya karanci poetry a cikin rayuwar shi, duk yadda ya san yadda ake waƙa, in dai har zai yabo ga manzon Allah, kai kuka kowa zai yabo a gidan duniya, yana buƙatar da san tauhidi, saboda kada ya ɗaga mutane fiye da matsayinsu. Wanda ya inganta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke da alaka da wannan, da manzon Allah ce: la tuquruni, kada ku min kirari. Domin al-iqra suke cewa shine mujawazatul hadd wa mubalagha fil madah, wuce gona da iri da kaiwa matuƙa a wurin yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-itra'u. Amma al-madah shine dhikru sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ambaton sifofin manzon Allah, wa manaqibihi wa sharafihi, ambaton darajar manzon Allah, ɗaukakar manzon Allah. Irin wannan ya inganta bi sharta an ya khalu, da sharaɗin ya kasance shi wannan yabon da ake ga manzon Allah ya yohanta, ya kubutu min al-istighathati bin nabi sallallahu alaihi wasallam, wal isti'adha bin nabi, wal isti'ana bin nabi, ya zanto ba a neman agajin manzon Allah a cikin yabon, ba a neman taimakon manzon Allah a cikin yabon, ba a neman biyan wasu bukatoci daga wurin manzon Allah a cikin yabon. Irin wannan yabon ya inganta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da mo aka samu yabo ya wuce wannan, aka dawo ana kiran ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, ya sayyidal bashar, ya kaza da kaza, ya kaza da kaza, farjij humumana, ya alimul ghaib wa shahada. Ana ba Annabi Muhammad masanin ɓoye da kuma abun da ke bayyane shi. Ana ban manzon Allah darajoji da yawa, kimomi da yawa, waɗanda manzon Allah bai kai su ba, bai cancance su ba a cikin addinin Musulunci, wanda tun a lokacin farko bayan wucewar Annabi Muhammad aka samu wannan. To ma akthar al-maddahin fi hadha al-asr, wannan zamanin kan masu bege sun yawa, wanda kowa da tajin da ake ɗaura mashi, yana da crown nashi. Wannan fa, wannan shine ra'isul maddahin, shugaban masu yabo ga baki ɗaya. Wannan shine tajul arifin, wannan shine taji waye da sauransu.
Wannan shine sayyidu ahbabi rasulillah, wannan shine shugaban masoya manzon Allah, wannan shine nawaye ga manzon Allah, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Wanda mafi yawancin su ƙarya suke ga baki ɗaya, dan ba za ka taga da cikin su ba wanda yake riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wanda ma ya ɗauki manzon Allah ya kai shi a matsayin Allah, yaushe ne da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bai su taba ga baki ɗaya. Allah na tashi daraja ta Ubangiji a bauta mai shi kadai, ba shi da abokin cancan abin nan tarayya a cikin bauta. Manzon Allah faɗan aikin Allah ne, ya ce inna ma ana abdun, kawai ni bawa ne shi. Dan haka ku ce bawan Allah, manzon Allah. Wata riwaya Annabi Muhammad yake cewa la tarfa'uni fawqa manzilati, kada ku ɗaga ni fiye da masaukin da nake akan shi, fiye da darajar da nake akan ta gabaki ɗaya. Wata riwaya Annabi Muhammad yake cewa la tanziluni, kada ku yadda ku saukar da ni game da matsayin da Allah maɗaukin sarki ya bani. Ka duba a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ba shigar da kowa a gidan duniya. Mun karanta, dan da yana shiryarwa da baffan shi Abu Talib bai mutu matsayin kafiri ba. Allah ya kore wannan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kuma ya kore cewa babu wanda ya kasance yana iya taimakon wani a gidan duniya ta hanyar azurta shi, ba shi haifuwa, kore mai talauci, kore mai damuwa. Manzon Allah ma bai da ikon wannan gabaki ɗaya. So me muke tammani a cikin wannan? Ya zamto a cikin kasidodinmu, a cikin anashid inda muke yi, a cikin shi'ir inda muke yi, ash'ar ga sunan kala kala, waƙoƙi, muna tamanin cewa sai da waƙa za mu samu kusanci ga manzon Allah, sai da waƙa za mu samu kusanci da manzon Allah a gidan aljanna, sai da waƙa za mu samu kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Abinda Allah yake nema a mu bauta ma Allah, sa'an nan bi Annabi Muhammad, ba a bautar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda an samu tun a lokacin Annabi Muhammad, sahabbai suna waƙe ga manzon Allah a gaban Annabi Muhammad, kuma ya ji wannan fa ya ji daɗi shi karan kanshi, kuma bai hana ba. Kuma akwai waɗanda yake magyara a cikinsu. In ka fara kira, ka fara abin nan begenka, ka fara yabonka, ka kawo inda kake kirari, sai Annabi dakatar da mutum, saboda daga yin kirari a nan yanzu za a wuce matsayi na annabtaka sai ina allantaka daga wannan halin. Wanda muna jin abin da ke faruwa a yau a gidan duniya. A zamanin manzon Allah shi karan shi yakan rera waƙe shi bisa ga bayanin malaman sunna. Aƙalla ma abin da za a jingina akan wannan kenan, mafi sauƙi daga cikin wannan. Wanda wasu malamai kamar da suke ambatawa da cewa waɗannan alfazin da ake samu da suke da kama da waƙa ba waƙe ba ne manzon Allah yake yi, saboda balarabin asali ne, ya san larabci. Amma ta hanyar auni sai a gansu mi sun cika wazani na wurin malaman arudi, sai su ɗauke su matsayin wannan gabaki ɗaya. Amma an samu cikin sabon Annabi Muhammad, Hassan ibn Thabit yana yaban manzon Allah, ma ajmala madahihi hina qal aw hina yaqul, a lokacin da yake cewa wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lan talida an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace wallahi mafi kyawun da ido na bai taba ganin irin shi ba a cikin rayuwa, kai manzon Allah, mafi kyawu ta fuskar jiki da imani da riko da addini wanda mata ba su taɓa haifa irin shi ba a gidan duniya. Yace an halicce ka kana wanda aka barranta daga kowane irin aibi ga baki ɗaya. Kaga ba shi ya barrantar da kanshi ba, ya ce mubarra maf'ulan bihi ne amfani da shi wannan fa, wanda aka barrantar, wanda aka tsarkakar da kowane irin aibi. Yace ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar an halicce ka ta fuskar ta hanyar da kake so, kai manzon Allah. Irin wannan ya inganta. Sannan ga Ka'abu dan Zuhair, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad, wanda ke karatun Alburda ta Ka'ab bin Zuhair, zai tagar da wannan wa inna Rasulullahi sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu, a cikin Banat Su'adu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithruha lam yufda makbulu kaza wa kaza ila akhir al-qasida. Yake cewa lallai Muhammadu manzon Allah haske ne da ake nema haskaka idan aka kusance shi, in ji Ka'ab dan Zuhair.
Ya yi laifi, aka kawo shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya shirya wannan kasidar ga manzon Allah, yayi yabon nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya samu sassaucin hukunci wurin Annabi Muhammad. Yace muhannadun, takobi ne wannan fa daga cikin takobban Allah maɗaukin sarki, ɗan Indiya irin gaya majin na wuce ka tsau wurin yaɗa kalma ta Allah, wurin yaƙar kafirai don addinin Allah, don to shi kaɗai ne addini a doron ƙasa gabaki ɗaya. Ana samun wannan. Ga faɗin ɗaya daga cikin su wannan fa: laulallahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. In ba dan da Allah ba, da ba mu shirye ba akan tafarkin addinin musulunci, da ba mu yi sallah ba, da ba mu yi azumi ba. Ga sunan da yawa ana yi a lokacin Annabi Muhammad, ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka tarar da wannan da yawa: Muhammadun khairu rasulillahi kullihim, Muhammadun khairu man yamshi ala qadami. Duk wannan ya inganta. Kai yabo ga manzon Allah, ka ambaci daraja ta manzon Allah, siffa ta manzon Allah, darajar manzon Allah, ba laifi a cikin wannan. Amma daga lokacin da abu ya koma kirari, ya kai wanda ke biyan buƙata, ya kai wanda ke ba da haifuwa, ya kai wanda ke yayi damuwa, ya kai wanda ya kasance a dalilin ka aka halicci duniya da lahira, ƙarya ne, bai inganta ba sunnar Annabi Muhammad. Allah ya halicci duniya ne dan la ilaha illallah, a bauta mishi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ba halicci duniya ba dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi ma an halicce shi don ya bauta ma Allah. Amma babu shakka a zuciyar duk wani mumini da cewa manzon Allah shine wato shugaban dukkanin halittu gabaki ɗayansu, kuma kowa wanda ya kasance ya bi shi cikin al'umma tai, ya tsaya kan tauhidi, zai shiga a cikin ceton Annabi Muhammad. Amma wa'inda ya kasance suna kirari ga manzon Allah da ya wuce gona da iri, suna ɗora shi akan matsayin da baya da shi, waɗannan ba za su samu shiga a cikin wannan ceton na Annabi Muhammad ba. A Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah ta'ala da Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin da fatawar Lajnatu Da'ima suke ambatawa da cewa kirari ga manzon Allah wanda ya ɗaukaka manzon Allah fiye da martaba ce, ko ya saukar da shi daga matsayi ne, ko ya ɗaga shi aka shi zuwa ga matsayi na Allah maɗaukin sarki, irin wannan kirarin haramun ne a cikin addinin Allah. Kuma duk wanda yake yin shi ya yadda a cikin zuciya, wannan kana mushrikan, ya kasance mushriki ne wannan fa, ashirkul akbar, shirka mafi girma wanda ke fidda mutum a cikin addinin Allah. Babu ko shakka akwai wannan. Don haka yan uwa musulmi, mu dubi abubuwan da ke faruwa a cikin wannan. Shi ya samu a nan gida Najeriya akwai littattafai da yawa da zaka tarar da ɗalibai na koyon lugha a cikinsu, harshen Larabci kenan, waɗanda ya kasance manzumat ne, an waƙe su, kamar irin su Tsuntsarani kenan ba, irin su Badamasi, irin su Alburda ta Busiri misali. Irin waɗannan zaka tarar da irin su Jimiyya, irin su waye-waye, irin su Qasidatun fi Madah Sallam na Sheikh Abdullahi Gwandu, littattafai da dama irin wannan na yaban manzon Allah. Yana da kyau ya kasance a dawo a yi tahalilin su, wanda alhamdulillah wasu malamai na suna sun yi, sai dai ya kasance abin baya kaiwa wurin ɗalibai ilimi. Su ko malaman ba sa karatu nasu, ballantana su tantance wannan gabaki ɗaya. Shi yasa wanda zurfafa wurin karatu irin wannan littafan gabaki ɗaya yana faɗawa cikin shirka bai sani ba gabaki ɗaya, saboda su can wa'ancan wurin yaban manzon Allah sai suka wuce gona da iri gabaki ɗaya, wanda idan kana karanta zaka ji, karanta Badamasi zaka tarar da wannan, karanta Tsuntsarani zaka tarar da wannan, uwa uba Alburda ta Busiri, wanda malamai ke yawan ba da misali da ita a ƙasar Saudi da ƙasashen duniya gabaki ɗayansu. So mu dubi wannan. To yau ba ma shi ba, ba game da kirari ga manzon Allah ba, yanzu an wuce matsayi na Annabi Muhammad, an koma zuwa ga as-salihin. Kaga dai bayanin da malam ke yi, anna sababa kufr bani Adam wa tarkihim dinahum shine me? Al-ghuluw fi salihin, zurfafawa a wurin yabon bayan Allah. Za a samu wannan bawan Allah ne yana cikin ƙungiya kaza, ko ya zamto ya jaddada wani abu cikin addinin musulunci, an san shi mutumin kirki. Daga lokacin da ya rasu sai a samu 'yan baya da ke ƙarƙashin shi, wannan fa muridai ne, su waye da waye, sai su ɗauke shi ga matsayin da ya kasance ko manzon Allah baya akan shiga baki ɗaya. Wanda muna jin masu bege a yau, wanda wannan kaɗai ya isa ya sa a kasa samun zaman lafiya a cikin ƙasar Najeriya, kai bal duniya ga baki ɗaya, saboda an kasa yaƙar irin waɗannan. Ya kamata a haramta waɗannan masu kirari ga manzon Allah, a haramta abin cikin Najeriya ga baki ɗaya.
Saboda shirka ne kaɗai ke cikin shi. Amma yau lamarin an sa waƙi a ciki, kaɗe-kaɗe wannan fa, mutane sun koma, zaka tarar da wani ya ɗauki sauraron wannan matsayin ibada a cikin rayuwa ce, da yake ganin lada yake samu a wurin Allah, ala jahilihi, saboda ya jahilci addinin Allah. Nawa ake samu wannan na faruwa, inda zaka tarar da ana ɗora su Inyasi misali fa, ga su da yawa masu muni. Wannan fa shine baba uban Allah ba, shi ba ma Allah ba ne, shine uban Allah gabaki ɗaya. Waƙoƙi da yawa suna faɗi wannan fa. Akwai waƙa da suke faɗi wannan fa, sun yi ta da abin nan da zamiri na wato na almutakallimun misali ba, rabbana rabbana, amma sai mu ce mi rabbuhum rabbuhum dai su misali fa. Shehuhum barhama shine ubangijinsu, shine yake kaza da sauransu. Mulkin da ya ba Allah, Allah ya kasa, ya zo ya anshi abin shi. Wanda yara suna tashi akan wannan, ba san kuma ke cikin wannan ba, saboda suna jin kamar kirari ne ake yi ga waɗannan mutanen. A wannan halin sai su ɗauke su matsayin ababen bauta fiye da Allah Maɗaukakin sarki. Mu aji kowa a matsayin shi gabaki ɗaya. Wallahi aƙalla ma za a ce game da waɗannan kirarin gabaki ɗaya haramun ne a sunnar Annabi Muhammad, saboda masu yi jahilai ne game da tauhidi, jahilai ne game da aqida, ba san me Alqur'ani ba, ballantana sunnar Annabi Muhammad. Ya iya waƙa ne saboda gadon gidansu ce, ya karance ta. Daga nan fa ya fara rubuta waƙe na yabo, kirari ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad. To yanzu an wuce, saboda ta manzon Allah ba a samun kuɗi a cikinta, saboda shi kamar outdated ne misali ga baki ɗaya. Yanzu tunda ya kasance malaman su ne suka rasu, an fi ganin kimar su, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su fiye da son da ake wa Allah maɗaukin sarki. Gare su ake samun kuɗi, gare su ake samun matsayi a cikin al'umma tasu fa, gare su ake samun shahara. Bari su dawo su dinga waƙe, su dinga kirari, su dinga bege ga waɗannan malaman nasu da suka mutu, mazansu da mata ga baki ɗaya. Sun ɗauka matsayin ibada ne, matsayin addini ne shi, wanda wannan kafirci ne a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Annabi Muhammad an samu wata mata, wata baiwa, take kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa fina rasulullahi yatlu kitabahu. A cikin mu akwai manzon Allah wanda yake karatu littafin shi. Take cewa idan shaqqa al-fajr sati'i, a lokacin da ya kasance alfijir ya keto, zaka tagar shi na sujuda ga Allah madaukakin sarki. Ta dai kai tana yabo, ta ce mi wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi, cikin mu akwai manzon Allah wanda ya san abin da zai faruwa a gobe. Sai manzon Allah ce dakata, a nan la ya'lamul ghaiba illa Allah, babu wanda ya san abin da ke ɓoye sai Allah madaukakin sarki. So mu duba nawa ake samu, da muna tsaya mu ji wannan, mu da ke ɗaliban ilimi, mu da ke ahlus sunna, mu ji irin waɗannan begen da suke kirarin gabaki ɗaya, da za mu tarar da abun yayi muni sosai. Ƴan uwa musulmi, masu sayar da magani ne akan hanya, begen ne ko da shi da rai da rana. Masu tallan me wannan fa shine gabaki ɗaya. Taruwa ake yi, majalisai da suke wannan fa shine ana dukan ƙirji, ana wannan a ɓoye a wani wuri ne ana ta faɗin wannan zantuka munana, wanda ya kai da irin waɗannan mutanen a kulle su a wani wurin da ba sa fitowa shiga a cikin al'umma gabaki ɗaya, sai sun tuba game da wannan, a sake musu canji daga wannan baɗilin zuwa ga abin da ya kasance tsarkakakke ne daga cikin Alƙur'an da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Anan za mu dakata insha Allah ta'ala saboda lokaci. Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗi, ya gafarta mana kurakuranmu, ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya. Ya Allah, ƙara mana ƙarfi imani a cikin zukatanmu da ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatocinmu na alkhairi. Ya Allah, kuncin da ke damun mu, Allah ka yaye muna. Iyayen mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, mu da su gabaki ɗaya ka azurta mu da mutuwar shahada. Ya Allah madaukin sarki, ka samu daga cikin nasu ribantuwa da aljanna firdaus a gobe kiyama.
Ya Allah, zuriyar mu mazan su da mata gabaki ɗaya, Allah ka shigar da su. Ya Allah, ƙara tabbatar da mu akan shari'a har zuwa lokacin zamu haɗu da kai, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu ikon fahimta alqur'ani da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda magabata suka fahimce su. Allah, ka ba mu ikon tsayuwa akan su. Ya Allah, batattu daga cikin mu, Allah ka shigar da su. Masu shirya, Allah ka tabbatar da mu akan ta ila yawmil qiyama, ya rabbal alamin. Masu kula da wannan masallacin, Allah ya ƙara sa alkhairi da imani da ikhlasi a cikin lamuran su gabaki ɗaya. Allah ya sa da mu da ku gabaki ɗaya mu tarayya a cikin lada. Allah madaukin sarki, ka ƙara jaddada da tauhidi da aqida ta ahlus sunna a cikin zukatanmu da gidajenmu gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.